Bismillahirrahmanirrahim. Ɗabi'ar zuciya kashi na 5. Sallamar su ce duka ta ja hankulansu suka amsa musu kafin su gama fahimtar suwaye. Tashin farko fuskar innar ta sauya sanda suke ƙarasowa saman tabarmar don yi wa kansu masauki. Cikin ƙanƙanin lokaci walwala ta ragu. Sai kawo Ado ne ke maraba da zuwan Umma. Fuskarsa a sake yana matsar da yaran nasa gefe don ta samu wajen zama. Yanzu nake shirin yin maganar ki yaya. Tunda nake zuwa ban taɓa samun ki ba. Duk sanda na zo kuma ina son ƙarasawa wajen ki. Sai hira ta hira ni da inna, lokaci sai ya ƙurace min. Hakanan nake juyawa na koma. Fuskar Umma a washe cike da jin daɗin yadda har kwanan gobe Ado yana ɗaya daga cikin jama'ar da ke girmama ta. Gami da ganin mutunci, martaba da ƙimarta. Kafin ta bashi amsar inna ta magantu cikin sautin da ke nuna zafinta. Yo me zaka je ka mata? Me zaka ce mata? Yau gashi tunda akwai rabo ai kun haɗu. Dukkansu sai suka juyo suka kalle ta. Hatta da jikokin nata Fatsima da Kubra sai da suka waiwaya suka dube ta. Amma ba wanda ya ce komai. Tunda halin innar ba wai sabon abu ba ne a wajensu. Haka nan wannan ba baƙuwar ɗabi'a ba ce, don haka Umman ta mai da hankalinta kan innar tana matsawa kusa da ita. Muryar ta cike da ladabi ta ambaci, "Ina yini inna, lafiya?" Ta amsa a gajarce, "Ya ƙarfin jikin naki kuma, mun gode wa Allah." Ta sake faɗa a dake, maficinta yana hannunta tana kaɗa shi a hankali. Ta lankwashe ƙafarta na dama ta ɗora ta a saman gwiwar ƙafar hagu. Idanunta kuwa ko shashin da Umman ke zaune ba ta duba. Duk da hakan Umman sai ta ɗora da cewar, "Ban sani ba inna, sai da Salisu ya zo maƙwabta sannan ya shigo ya gaya min. Kusan sati inna, amma ba a aiko an gaya min ba." Wani banzan kallo innan ta watsa mata. "Idan an aiko miki, me zaki tsinana wa mutane? Zuwanki da rashinsa duk ɗaya ne a wajena Zuwaira." Sun da kanta kawai Umman ta yi tana jin ranta yana mata suya. Yayin da Kaltum ke gefe tana ƙoƙarin tausar zuciyarta, kada ta furta wa innan wata maganar da ta san Umma ba za ta ji daɗinta ba. Shiru ne ya ɗan wanzu kowa da abin da yake sakawa a cikin zuciyarsa. Muryar Kaltum tana gaida kawo Ado ta katse shirin. Fuska a sake ya amsa mata ya ɗora da cewa, "Kuɗin ne Kaltum ba a ganin ku da umman naku duk kun ƙi zumunci. Idan ita bata zo ba, ai ku kwa zo ko?" "A'a Ado, dakata, ba na son kwashe-kwashe. Na meye sai sun zo gidanka sun matsanta maka kai da iyalinka, sun ɗora maka nauyi. Ni ba na son irin haka." "Inna, naga, ka game, kar na sake jin bakinka marar kunyan yaro. Da ta shigo ma kaga ta gaishe ni ne?" Ta san da wannan za ta fake dama, don haka ta yi wuf ta gaishe ta. Sai da ta gama shakar iska sannan ta amsa mata. Daga haka ita ma Kaltum ɗin bata ƙara ba. Sai ta waiwaya suka soma magana da su Fatsime, inna kuma suka ci gaba da hirarsu da Ado. Duk da jefi-jefi yana sanyo Umma, sai dai bata fiye tankawa ba. Sautari sai dai kawai ta yi murmushi, daga bisani sai ta ja ɗaya daga cikin yaran Adon ta soma hirar da su. Tun hirar bata yi nisa ba Fatsime ta ce da Kaltum, "Don Allah ranar saukanmu ku je da wuri ke da Habiba, sai ku yi ta wani ɗari-ɗari kukan kamar ba ku son shiga mutane." Duban Fatsiman ta yi da mamaki saman fuskarta don su kan ba su san da wani batun sauka ba. Kafin ta ce wani abu innar ta riga ta. "A'a a'a Fatsime, su je da wuri su yi miki me? Wani don Allah don Annabi sai yaushe za ku yi hankali ne? Ku yi ta kalan dangi kuna jajiɓo wa kanku nauyi? Wai me alaƙar ku da su Kaltum ɗin ne? Mantawa kuka yi iyayenku uwa kawai suka haɗa da su ba su haɗa da uba ba? Kun ga wannan." Sai ta nuna kawo Ado da yatsa. Shi ne shi da yaransa dolanku. Su ne suka haɗa uwa ɗaya, uba ɗaya da uwarku. Su ne abokanan yin zumuncinku. Haba inna, haba inna, don Allah ki daina irin wannan abun. Bai fa kamata ba. Ina cewa dukkaninmu ‘ya'yanki ne, daga cikinki muka fito. Su kuma duka jikokinki ne, tunda ke kika haifi iyayensu. Kowane mutum a rayuwa da kalar rayuwar da Allah ya nufa zai yi. Hakanan kowanne da irin arzikinsa. Don Allah don Annabi inna, ki daina. Abin bai yi min daɗi ba. To ubana, idan ka gama wa'azin sai ka gaya mu. Ta ce tana tsare shi da idanu. Ransa ya ɓaci, don haka kawai sai ya miƙe tsaye yana lalubar aljihunsa tare da umartar yaran nasa da su tashi. Kuɗi ya ciro marasa yawa ya duka ya ajiye wa innar a saman filan da ke ajiye a gefenta. Gashi, a ƙarasa siyan abin da babu. Cirab ta dafe kuɗin bakinta har kunne. Kai ka ce ba ita ce ke zabga bala'i ba yanzu. Ta hau godiya da sanya masa albarka kamar za ta mai da shi cikinta.
Sai ta soma cewa yaran su wuce su sa takalmansu, shi ma ya shige ya tafi. Sanda ta ga yana mai da hannunsa aljihunsa da alamun wasu kuɗin yake lalubowa. Ya lalle ashe kuwa ta fahimci abin da yake son yi. Su Fatsima ya miƙa wa kuɗin yana cewa, gashi kwayi kuɗin mota. Sai ta bi kuɗin da kallo kawai ba tare da ta ce komai ba, saboda ta sani cewa su ma tana morar uwarsu. Ya sake ɗauko wasu ya miƙa setin inda Umma da Kaltum ke zaune yana cewa, yaya, gashi wannan baya. Kafin ya ƙarasa inna ta yunƙuro za ta cafke su. Tuni Kaltum ta fuskanci nufin innar, don haka kafin ta kai ga ƙarasawa ita nata hannun ya kai. Ta amshe kuɗin tana faɗin, an gode kawo Ado. Yayin da innar kuwa ta cafki iska, shi ma ya fahimci abin da ya so faruwar, kuma hakan da Kaltum ɗin ta yi ya yi masa daɗi. Da haka ya gaba yana sanya takalmansa, yayin da innar ta tsiri mitar babu gaira babu dalili. Yanzu kai Ado, saboda rashin sanin ciwon kai, wannan uban kuɗin haka za ka ɗauka ka baiwa Zuwaira? Yarinyar da zuciyarta ta riga da ta mutu. Bai ce komai ba illa, inna Allah ya baki haƙuri, sai an jima, Allah ya ƙara lafiya. Ya juya ya fice wasa. Kamar jira take yi ya fita kuwa ta dasa bala'i da masifa kan Umma da Kaltum. Kai baka ce ita ce mai jinyar ba. Ko da yake Bahaushe ya ce sabo da yi wai gawa da gatsi ne. Kusan masifa da bala'i a jinin inna take. Kaf jama'ar unguwarsu babu wanda bai sara mata ba. Mace ce mafaɗaciya da kowa ya san da zamanta. Uwa uba mutum ce ita mai son abin duniya, wanda duk girma ko ƙanƙantar mutum, mutuƙar kana da abin duniya to kai ne mutum kuma abokin hulɗarta. Cikin sanyin jiki Umma ta waiwaya ta dubi Kaltum. Ganin mitar innar ta ƙi ƙarewa. Muryarta can ƙasa ta ce da ita, sanda innar ta miƙe ta shiga ban ɗaki. Daga nan ma suna jiyo ƙananan mitocinta kamar ba a makewayi take ba. Kaltum, baiwa inna kuɗin nan. Ki yi haƙuri ummanmu, wallahi ba zan iya bata ba. Ta faɗa cikin ƙwarin gwiwa da su Fatsiman suka bata. Ashe ban isa da ke ba? Umman ta sake faɗa. Wannan karan Kubura ce da ta cika ta yi fam ta yi magana. Umma, ki yi haƙuri. Amma maganar gaskiya, Kaltum ta fi inna gaskiya. Ita fa inna maganar gaskiya haɗamammiya ce kawai. Umma sai dai ki yi haƙuri. Amma ban da haka mu kanmu mama nawa ta bayar mu kawo mata. Amma da muka kawo magani take yi kamar mun rage wani abu daga ciki ne. Maimakon ma ta gode mana. Maganar Kultum gaskiya ce, kada ta bada komai wallahi. Shiru kawai umman tai tana duban su, ganin yadda suka haɗe kai, suka goyi bayan Kaltum. A haka innar ta dawo daga bayan gidan, sai ta zauna tana duban Umma. Tashi ki shiga madafi, akwai tukunya ki zubo min naman da ke ciki. Duk da cewa akwai yara a wajen, amma bata sanya kowa ba sai Umma. Amma ita umman sam bata damu ba, haka nan bata kawo komai a kanta ba, ko a ranta ma. Kasancewar inna uwa ce ta isa da kowa, ta kuma sanya su kowane irin aiki. Har ta isa bakin madafar ta kwala mata kira. Kin ga, ɗauko min tukunyar gaba ɗaya, dan ban yarda da ke ba. An daɗe ba a gamu ba, kada a je a yi min ɗauki ɗaiɗai a ƙulle a gefen zani, a tafi da shi gida. Sosai magana ta da Kaltum, ta waiwaya ta duba ta tabbatar umman tasu ta shiga madafar. Sai ta kalli innar. Kin san ai dama ana gadon halifa. Innar ba ƙaramar yarinya ba ce, hakanan da hankalinta ras, shekaru kuma ba ƙarya ba ne. Ta fuskanci mai Kaltum ɗin take son faɗa a fakaice. Da haka cikin mamaki take kallonta. Kaltume, ni kike cewa ɓarauniya? Abin sai ya so ya bata dariya baya ga mamakin da ya lulluɓe ta. Ashe dai abin da ta so kiranta ta mahaifiyar a gabanta kenan. Ashe dai abin babu daɗi kenan. Yaushe kika ji na faɗa haka? Ni? Ta faɗa tana nuna kanta. Tun ba yau ba ta san halin Kaltum sarai. Cikin yaran Zuwaira ita ɗaya ce idan ka nuna wa uwarta yatsa ko kai waye sai ta lankwasa shi. Don haka ba ta da wata mafita sai ta soma kwararawa umman da ke ƙoƙarin ɗauko tukunyar kira. Zuwaira, Zuwaira, fito fito. Tunda ta ji kiran ta tabbatar wani mummunan abu ne ya sake afkuwa. Banda Allah ya taimake ta, saura kaɗan tukunyar ta siɓice a saman ciwon da ke ƙafarta. Ta ɗauko ta ta fito da ita ta dire a gaban innan sannan ta ce, Gani. Cikin haki tsabar bala'i da masifar da ke cinta ta soma nuna Kaltum. Dama takanas kika ɗauko ɗiyarki ku zo ku ci min mutunci saboda baki ɗauke ni uwarki ba ko? Cikin tashin hankali take duban innar. Inna bata bar ta ta ƙarasa ba ta ɗora da faɗin. Ni ‘yarki za ta kalla ta ce wa ɓarauniya? A burkice umman ta maida dubanta ga Kaltume. Ba ta yi wata wata ba ta shimfiɗe yatsunta guda biyar a saman fuskarta.
Wallahi ummanmu, ban faɗa ba fa. Ga Fatsima da Kubra nan ki tambayi. Tsawa ta daka mata ba tare da ta barta ta ƙarasa magana ba. Tsuguna ki roƙi gafararta. Inna uwata ce da nake neman albarkarta. Tabbas innar babu darajar wanda ta ci sai ta ummanta. Ba za ta taɓa iya musu da ita ba, don haka ta matsa kusa da innar ta ba ta haƙurin. Sai da ta maimaita sau uku sannan ta sauke kumburin da ta yi ta ce ta haƙura. Tana dire mata ta ja tukunyar naman gabanta ta buɗe ta. Sai umman ta juya da sauri ta bar wajen ta nufi ɗakin innar tana jin wani rauni da tausayi yana ratsa ta. Ta san cewa tabbas akwai wani abun da ba haka yake ba. Sai dai bata isa ta tanka ba, a tsarin tarbiyyarta ma ba za ta taɓa tankawar ba. Kayan sawar innar ta fara fitowa da su masu datti, wanda ta saba kusan sunnar ta ce duk lokacin da ta zo gidan innar, ko da ba ta da cikakkiyar lafiya sai ta haɗa kayanta ta wanke mata. Duk da cewar ita ɗin ma ba ta wanki sam, Kaltum ta ɗauke nauyin wankin kayanta. Da ta wanke kuma Bilal zai haɗa wuta ya goge mata. Duk da cewar ba wani yawa gare su ba, ba kuma wasu tsada ba ne da su. A ganinta tunda bata mallaki abin da innar ke so ba, ba ta kuma da abin da za ta bata. Koyaushe ba ta farin ciki da ita. Wannan wala Allah shine abu guda ɗaya da za ta dinga yi mata wanda zai faranta mata rai. Ta sha shan mita da ƙorafi a wajen su Kaltum har ma da Bilal ɗin. Bilal da kansa ya ce zai dinga zuwa a madadinta yana yi wa innar wankin har ma da guga, amma ta ce sam, ai uwa ba ta fi uwa ba. Hakanan ita ma tana neman albarka. Bugu da ƙari ba za ta tura su su je su ɓata wa uwarta rai a madadin wankin ba. Duk da cewar ko sau ɗaya ba ta taɓa yaba mata ba, amma ba ta fasa ba. Idan ta so ma wani lokacin ta yi ta bin zannuwan tana cewa ba su fita ba, idan 'yar tsiyan suna kusa kenan. Ko da a gaban ƙannanta ne, idan ba sa kusa kuwa, ko tafas ba za ta ce mata ba, har ta yi ta gama. Ta yi mata sallama ta tafi, ko da kuwa a gaban ƙannan nata ne. A matsayinta na babba wanda ita ta zamo ɗiya ta farko a wajen innan, amma duk hakan bai sa ta daina mata wankin ba. Laifinta guda ɗaya ne saboda ba ta da abin duniya. Laifinta guda ɗaya ne ba ta da komai, ba ta mallaki komai ba. Laifinta shine tana auren miji talaka, ba mai abin hannunsa ba. Hakan bai taɓa damun ummanmu ba. Ta sani ta kuma yi imani Allah shi ke zartar da komai, shi ke azurta bayansa a duk sanda ya so. Jiki a sanye ta fita bayan umman nata sanda take jibge himilin wankin innar ta soma jan ruwa. Ta karɓi gugan don ta ja mata amma ta ƙiya. Sai da Kaltum ɗin ta yi mata magiya sannan ta sakar mata. Tana jan ruwan tana tara mata, zuciyarta na mata wani irin nauyi saboda tausayin umman nata. Da dabara da wayo ta kama mata wankin suka dinga yi a tare saboda su samu su gama da wuri. Tana jin innar tana ta jan su Fatsima da hira bayan ta hana su zuwa inda suke. Su ma basu wani sake jimawa ba suka yi wa innar sallama suka yi tafiyar su gida. Don duk cikin 'ya'yan ƙannan umman tasu sun fi shiri da su Kaltum ɗin akan kowa. Bayan fitar su sai zaman gidan ya zama sai su ya su. Innar ma bata sake kula kowa a cikin umma da Kaltum ɗin ba, sai ƙananan mitoci da take ta faman yi lokaci zuwa lokaci, wanda kusan fiye da rabi gugar zana ce da baƙar magana habaici take yada musu. Dukkaninsu sun fahimta, sai dai babu mai ikon tankawa ko nunawa a cikinsu. Duk da Kaltum ta cika ta tumbatsa, amma dole ta lankwasa zuciyarta saboda farin cikin ummanta. Ba su kammala ba sai da aka yi sallar la'asar, don daga nan ma alwala suka ɗaura, suka ba da farali saman shimfiɗar innar, wanda zuwa sannan ta riga da ta tashi. Waiwayowa ummanta tana duban Kaltum. Ki tafi gida haka nan, ki je ki samu kiwa matar malam kitsan, don na san yanzu haka tana can tana jiran ki. Sam ko kusa ko alama ba ta son motsawa ta bar umman tata a wannan gidan, saboda haka ta ce da ita, ke kuma fa umma. Sai da ta shafa addu'ar sannan ta bata ansa. Zan ɗan ƙara dakatawa, saboda ƙila innan za ta buƙaci a dafa mata abinci. Umma, don Allah mu tafi tare. Tun daga kuɗin wajen kawo Ado a hannuna, za mu iya amfani da shi ko da baba bai kawo mana komai ba. Kai umma ta girgiza. A'a Kaltum, ita sana'a ai ba sai sanda ake da matsala ake neman ta ba. Ba a wasa da sana'a Kaltum. Tashi ki je sai na taho. Ba ta son ta koyi musu da mahaifiyarta, da haka kawai ta miƙe. Ta karkaɗe ɗan kwalinta da ta shimfiɗa ta ɗaura a saman kanta, ta mai da hijabinta jikinta. Sannan ta zura takalmanta. Duk da yadda ba ta son tafiya ta bar umman nata, haka nan dole za ta tafi. Bata wani tsaya yi wa innan sallama ba, ta wuf ta fice don kada ma umman nata ta tsaida ta.
Tana tafa ita ɗaya iskar la'asar tana busa ta. Tunani ne fal a cikin ƙwanyarta, fuskar ummanta kawai take hangowa. Ginda suka wuni suna wanki amma ko da wasa. Ko sau ɗaya innar ba ta yi musu tayin abincinta ba. Duk da kalolin cimar da take ta fama da ita. Kallo ɗaya ta yi wa ummanta ta fuskanci tana jin yunwa, faɗe ne kawai ba za ta yi ba. Sai dai ita tana iya karantar haka a saman fuskar umman nata. Bata isa gidan matar malam ba suka yi kicibis da Nasiru. Ya baibaye ta da murmushinsa yana kallonta. Daga ina haka sarauniya? Murmushi kawai ita ma ta yi, ta rausayar da kanta gefe. Na je duba inna ne. Fuskarsa ta nuna alamar alhini sannan ya ce, Ayya, ba ta da lafiya ne? Eh wallahi, amma dai da sauƙi. To Allah ya ƙara mata lafiya. Zan je na duba ta idan na samu lokaci. Tana son ce masa a'a, to amma bata san da yaran da za ta gaya masa ba, wanda zai fahimta. Bugu da ƙari ma ba ta son zancen nasu ya nisa da yawa, don tana son cika umarnin umman nata. Har za ki wuce da sauri haka? Bari na taka miki. Ya soma matsowa da niyyar binta sai ta dakata tana kuma tsaida shi. Da ka bar shi ma, na gode. Kawai dai ina son shaida maka saƙon umma ne. Cike da bawa maganar ta muhimmanci ya fuskance ta. To, Allah ya sa lafiya, mai umman ta ce. Ta ce idan har da gaske kake, ka soma neman izinin baba kafin ka ci gaba da tsayuwa da ni. Shiru ya ɗanyi kana ya gaɗa kai. Umma ta yi gaskiya, insha Allahu kuma zan yi maganar. Hakan shine daidai dama. A nan suka yi sallama da shi ta wuce, ya bi ta da kallo. Tana sake burge shi tare da shiga ransa, bugu da ƙari kuma. Zuciyarsa da ruhinsa cike fal da buri da kuma fatan mallakarta. Wannan kenan. Shiru gidan yake sakamakon dare da ya shigo bayan sallar isha ne. Bilal baya nan ya fita, wanda dama yawanci baya shigowa gida da wuri. Barci ne kawai yake maido shi. Kamar ma baya jin daɗin gidan sam, faɗi ne kawai ba zai yi ba. Habiba kuwa na zaure ita da Yusufa, wanda tuni ya aiko aka nema masa izinin zuwa wajenta. Cikin ikon Allah kuwa sai Allah ya haɗa kansu da hankalinsu waje ɗaya. Yusuf da iyayen nasa ma gaba ɗaya ba wasu baƙi ko ɓoyayyu ba ne. Kowa ya san gidansu, halayyar mahaifinsa da ma na yaran gidan gaba ɗaya. Dalilin da ya sa baba bai yi wani musu ko goce-goce ba, ya ba shi izini kai tsaye. Don dama shi ɗin kamar yana neman hanyar da zai rabu da su ne. Tsakar gidan daga ita sai ummanta. Ita ta dasa farantin da ke ɗauke da ragowar wata guntuwar shinkafa tasu tana tsincewa. Don ita kaɗai ce abin da ta rage musu a cikin gidan. Ita ɗin ma cikin kuɗin da kawo Ado ya ba su ce suka siyo ta suke cinta da kaɗan-kaɗan. Sam abincin da mahaifinsu yake ba su baya daga cikin lissafi ko sanya rai. Saboda babu tabbas ɗin samuwar abincin. Idan ya ga dama ne ya kawo, idan bai ga dama ba kuma ya bar su a haka, sa nema su ci. Hira suke yi da umman jifa-jifa, tana magana ne akan idan bikinsu ya taso, ta sani ba ta da komai, kuma ba ta da kowa, ba ta kuma ba wa kowa ajiya ba. Juyayin da take nunawa kenan. Kaltum da ke tsintar shinkafa kanta a ƙasa ta ce, Babu komai umma, ki yi addu'a, Allah zai kawo da ikonsa. Tana rufe baki suka hangi inuwa daga bakin ƙofar shigowar sashen nasu. Hakan ya sanya kowa ya ja bakinsa ya tsuke suna duban inuwar. Ba a cika minti ɗaya ba wanda ke laɓen ya faɗo. Mahaifinsu ne duk da tsakar gidan babu wadatar haske, amma suna iya ganin yanayin fuskarsa. Munafukai, zancen wa kuke yi? Munafurci na kuke yi ko? Wai ke Zuwaira me yasa kullum ta Allah baki da ƙoƙarin da ya wuce ki ɓarar min da mutunci na a idanun yarana. Ke kuma annamimiya munafuka, tashi ki koma ɗaki. Ya daka wa Kaltum tsawa wanda bata san hawa ba, bata san sauka ba. Sai ta sauke farantin kawai ta miƙe zuwa ɗakin nasu kamar yadda ya buƙata. Bata san me yasa ya tsani ya zo ya ganta tare da mahaifiyarta ba a zaune su biyu suna hira. Ko da yaushe yana ganin kamar idan suna zaune kamar haka kawai hirarsa suke yi. Abin da bai sani ba shine umman tasu ba ta taɓa tattauna kuskurensa ko sakacinsa da su. Ba ta ɗaya daga cikin irin waɗannan matan. Hasali ma ko su ba su isa su kawo ƙorafi a kansa ba. Duk da yadda suka kai ga shakar baƙin ciki ko ɓacin ransa. Tana horar da su da su ci gaba da kyautata masa. Ubansu ne, mahaifinsu ne. Kamar jiya da ta yi kitso ta samu kuɗi, ta siyo sabulu, ta dawo gida. Tana tattara kayan umman nasu da suka yi datti, amma ba a samu damar wankewa ba saboda babu kuɗin sabulu. Amma sai umman nasu ta dakatar da ita. Ki bar nawa a wanke a gaba, ki ɗebo na babanku. Na ga nasa wankakkun sun kusa ƙarewa. Bata iya Musa mata ba, haka ta je ta ɗebo kayan nasa.
Duk da cewar dama can ita ce mai wanke masa kayan. Sai dai ko idan akwai wani dalilin ya sa ba ta yi ba, Bilal zai ɗauka ya wanke masa. Haka ta ɗebo nashin ta kuma ƙarar da sabulun kaf a kansu. Sai dai ta ci alwashin da zarar ta yi wani kitson, ko da natan ba a wanke suke ba, za ta fara wanke na ummansu kafin ta wanke nata. Daga cikin ɗaki tana iya jiyo sababin da baban nasu yake yi, wanda ita kanta ba ta san dalilinsa ba. Idanunta ta rufe gaba ɗaya ta kwanta da gingine, tana jin yadda kullum kwanan duniya rayuwa ke sake musu nauyi da kuma tsanani.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Hajiya Mira, wato abokiyar nishaɗinku, wanda ta saba kawo muku sirrika iri daban-daban na gyaran aure. Yau ma na zo muku da wata takadiriyar mallaka ne, mai taken mallakar gado. Mallaka ce da za ki mallake mijinki a kan gadonki. Ina matan da suke cewa ba su da ɗanɗano da kuma ni'ima irin ta kowace ‘ya mace. Ina matan da suke cewa mazajensu ba sa jin daɗinsu, haka zalika ba sa gamsuwa da su ta ɓangaren mu'amalar aure. Ina matan da suke mamaki idan har aka ce musu namiji yana yi wa mace sumbatu a lokacin da yake saduwa da ita. Na san da yawa mata suna mamaki idan aka ce namiji yana yi wa mace sumbatu har ma ya dinga zindima mata ihu a lokacin da yake saduwa da ita. To uwar gida, idan har kina so ki tabbatar da cewa haka ne, to ki yi amfani da wannan mallaka mai suna mallakar gado. Sirrika ne guda biyu da mace za ta yi amfani da su a lokaci guda. Akwai matsi, sannan kuma akwai turare a cikin shi wannan mallakar gadon. Shi wannan turaren mallakar gadon za ki fesa shi ne a kan gadon da kika tabbatar da cewa za ku yi kwanciyar aure da ke da mai gidanki a kan shi. Bayan kin fesa turaren a kan zanin gadon da kuma filan da za ku kwanta, sai ki ɗauki wannan matsin shi kuma ki yi matsi da shi. In dai har kin yi amfani da wannan sirrika guda biyu, in dai ta ɓangaren kwanciyar aure ne, babu wata ‘ya mace da ta isa ta fiki a wajen mai gidanki. Amfanin shi wannan turaren yana ƙara wa namiji soyayyarki, sannan kuma ya dinga jin a koda yaushe yana son kusantarki. Amfanin wannan matsin kuma zai sa namiji ya dinga jin daɗinki, irin jin daɗin da bai taɓa ji a tattare da ke ba. Domin babu abin da yake sa namiji ya dinga wulaƙanta ki, ya dinga nuna miki tsana ƙarara, sannan kuma matan waje su dinga ɗauke wa mijinki hankali. Kamar namiji ya kwanta da ke, ya ji ki salam babu wani text. Ta yaya zai gamsu da ke alhalin baki da ni'ima ko daɗin da za ki iya gamsar da mijinki? Ba sai ta hanyar boka ko malam ko kuma asiri ake iya mallakar namiji ba. A kan gadonki ma za ki iya mallake mijinki cikin ruwan sanyi. Ga masu buƙatar wannan takadiriyar mallakar, za su iya tuntuɓa ta ta namban wayata 081 42 80 0199, wato 08142800199. Sannan ita wannan mallakar gadon ba a samunta a kasuwa, a wajena kaɗai ake iya samunta. Sannan kuma muna iya aika magungunanmu kowane gari kuma kowace ƙasa a faɗin duniya, kama daga America, Saudiya, France, Germany kai da ko ina ma a faɗin duniya muna kai magungunanmu. Don Allah idan har kin san ba siya zaki ba, kada ki kira wannan number. Sannan kuma ga masu bibiyar mu ta WhatsApp, don Allah da zarar kin min magana ta WhatsApp, kai tsaye ki gaya min abin da kike buƙata ba tare da wani dogon bayani ba. Sannan kuma wannan number ba ta tura littafi ba ne. Idan har littattafai na kike buƙata, ki je YouTube channel ɗina mai suna Abokiyar Nishaɗi TV ko kuma Mira Hausa Novels. A can ne za ki samu littattafai na. Na gode.
To masu sauraro, a nan za mu dakata a kashi na 5, sai mun ƙara haɗuwa da ku a kashi na 6. Sannan kar ku manta da danna mana subscribe kana ku taɓa alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Sannan kar ku manta da ajiye mana comment, liking da kuma sharing zuwa group group ɗinku. Domin ta haka ne kaɗai za ku ƙara mana ƙwarin gwiwa wajen kawo muku littattafai a kullum kuma a kan lokaci.